Kafin ka ci bashin banki a Najeriya, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon zuwa ƙarshe domin zai taimaka maka sosai. Sunana Barista Bashir. Idan yau ka fara kallo na, ina yin bidiyoyi domin ilmantar da al'ummar mu masu jin Hausa fahimtar wasu ƙa'idoji na dokokin Najeriya domin gujewa faɗawa matsaloli. A yau na ga buƙatuwan yin wannan bidiyo ne wa al'umma saboda ina yawan samun message ta private daga mabiyana, suna tambayoyi ko kuma suna sanar da ni sun shiga wasu matsaloli saboda karɓan bashin banki da suka yi, ƙarshe suka zo suka shiga damuwa har suke wasan ɓoye-ɓoye, wasu ma har su ce sai da suka bar ƙasar nan. Yasa na ga bari na mana wannan bidiyon domin highlighting mana wasu ƙalubale da ka fuskanta yayin da ka ci bashin banki a Najeriya. Na farko, mu sani cewa bashin banki ba za ka ci shi ba dole sai ka sa masa kuɗin ruwa. Ga musulmai, kun san cewa kuɗin ruwa haramun ne, wanda yana daga cikin wasu dalilan da suke sa ma wani matsalan yake tasowa idan ka ci. Na biyu shine ka sani ba za ka ci bashin banki ba sai ka ba su wani abu da ake ce collateral. Collateral shine wani paper na takardu na gida, na fili ko na wani abu mai value da idan ka ƙi biyan kuɗin nan za su iya ɗauka su sayar su ɗauki kuɗinsu. Na gaba shine ka san dole ne ya kasance akwai iyakacin ranakun da aka ce za ka biya wannan kuɗin. Misali, wasu za su ce cikin wata ɗaya ko wata 2 ko wata 3 ko shekara ɗaya. Idan ka haura wannan lokacin, to akwai wani ƙarin interest da zai shiga. Misali, inda interest ɗin 10% ne, za su ce da ka haura shekara zai koma 20% ko 30%. Shi yasa za ka ji wani ya ce ya ci bashin miliyan 2, amma daga baya sun zo suna ce masa kuɗin ya kai miliyan 5 ko sama da haka. Wannan abu ne da ya kamata a ce mutane mu tsaya mu tunani a kai. Sannan ka sani idan ka ci bashin banki za su iya bibiyan ka, ya iya kaiwa an riƙe wasu kayanka ko ma a kai ka kotu. Hakan ya zama maka tonon asiri ga al'umma su san wato rashin rufin asiri kenan. So kun ga wannan matsaloli ne da ya kamata mutum ka tsaya ka yi tunani ka lissafi. Musamman ma masu cin bashin banki domin su aure ko su ƙara aure ko su yi wani abun da dai bai da wani muhimmanci a rayuwansu. Ƙarshe su zo su shiga wani bashin da ya kasance ya zama musu matsala, ba su kaɗai ba ma har ga 'yan uwansu. So saboda haka, kafin ka ci bashin banki ka tabbatar da waɗannan ƙalubalen da na zayyano a kanka. Sannan kada ka kuskura ka karɓi bashin nan ba tare da ka karanta terms and condition ba. Kowane bashi da zaka ci yana da wannan ƙa'ida na rubutu da za a baka ka karanta. Idan ma application kake cika na waya, zaka ga akwai gurin da za a baka ka sa hannu. Idan kuma a takardu ne, sai ka karanta, saboda wani lokacin rashin karanta wannan abun yasa mutane suke karɓa ba tare da mun san me zai iya biyowa baya ba. Saboda haka yasa na yi wannan bidiyo saboda mu gane mu kuma fahimta. Ga ɗalibai ko masu son ƙarin ilimi akan irin waɗannan ilmummuka na shari'a, akwai littattafai na doka da na fassara su a harshen Hausa. Duk mai ra'ayi zai iya bin wannan link da yake comment section in kana kallon bidiyon nan a Facebook ne. Idan kuma a TikTok ne, ka mun magana ta DM, zan baka link da zaka bi ka mun magana domin ka fahimci waɗannan littattafa, kuma soft copy ne. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Kar ku manta ku yi share, ku yi follow. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Sunana Barista Bashir, na gode.